Ce ni da halatta ma Alasan wannan abin. Ni mai suna Alhaji Nasiru Bauchi, National Chief Admin na ƙasa na Arewa Jamus Zalla. Alasan, ga kyauta daga mai gidanka, ya ce a miƙa ma a madadin abin da ya niyya. So me za ka ce a kan wannan wasa da ya faru? Kaddara dai bai wuce kowa, kuma mu har gobe mu masoyanka ne, ko ka yi daidai ko baka yi daidai ba, saboda soyayyan da muke maka ba ma ganin laifinka. Haka mu ma, ko mun ma daidai ko ba mu ma daidai ba, kana yi mana biyayya, kuma Allah ya sa ka ɗaure da yi mana wannan biyayya. Allah ma albarka. Akwai 'yan dambe da yawa suna dambe sosai, amma ba su da ladabi kamar yadda kake mana, mu ce ka bari, ka bari, ka yi, ka yi. Shi yasa ka ga muna son ka. Shi biyayya yana ƙara danƙon soyayya ga uban gida, ko a iyaye ma, ko a wurin uwa ko uba. Wanda ya fi ma uba biyayya, za ga shi ya fi sanin wani abun ga. To Alasan, muna godiya, kuma kar ka sa wannan abun ya ka kwana da shi a zuciyarka. Kaddara ka ci, ka ci. Mun je Sakwata, an ce ba za ka ma iya kaza ba, kaza da Allah ya bayar, mun je mun dawo da shi. Saboda haka mun ɗauki wannan matsayin kaddara. Akwai sauran lokaci, yanzu kake farawa, akwai sauran lokaci insha Allah. To me zaka ce ma Alhaji Ali Mai Zinari, dan Galadiman Arewa Jamus Zalla, kuma ciyaman na jihar Gwagwalada, kuma ɗan Galadiman Arewa Jamus Zalla? Wani irin farin ciki kake ji, duk da dai mun san yau dukanmu muna cikin ɓacin rai, amma abin ya wuce mana, yanzu muna cikin wani farin ciki ne, mun saki wancan layi, ya kake ji?
Ni ba abin da zan ce dai ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ba kuma iya mai gida ba, duk sauran wanda suka zo, sauran masu gidajen mu da wanda ma suka zo da wanda za su zo ba. Saboda ai mu iya namu muke, ba mu san abin da suke yi ba. Wanda ake mana wanda mu sani ba ya fi wanda muke yi. Ba abin da mu ce dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara kuɗi, Allah ya bar soyayya. Sannan kuma wasa ta riga ta zo, a yi haƙuri, in yau ba mu samu, gobe za mu samu. Kuma Allah ya so ya yarda, Allah ya nuna mana wani lokacin da rai da lafiya. Muna gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Mai gida Alhaji Ali Mai Zinari, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa mu rabu da tsohuwa lafiya. Allah kuma Ubangiji ya ƙara mana danƙon soyayya a wurinta, Allah ya ƙara buɗi a wurin kasuwanci. A madadin Alasan, ƙungiyar Arewa Jamus Zalla, muna ma godiya kuma muna farin ciki da yadda ka yi tattaki tun daga garin Gwagwalada, ka hawo jirgi ka zo nan Kano saboda wannan wasa. Mu kuma muka rufa maka baya saboda soyayya da ƙaunar da muke ma wannan bawan Allah. To ya kamata ka tofa albarkacin bakinka kuma ka ɗan yi mishi nasiha shi ma akan wannan abun, mu ɗauke shi a matsayin kaddara.
Ai duk abin da dai zan faɗi, Alhaji Nasiru, a matsayinka na National Admin na Arewa Jamus Zalla, ka riga ka yi magana. Sai dai babu abin da za mu cewa mu yadda wannan wasa ta zo mana, mun yadda da kaddara, don saboda shi ɗan adam in dai zai zama cikakken musulmi, to zai zama mai ɗaukar kaddara ko wace iri ce in ta zo mishi. To don haka mun ɗauka, kuma muna yi mishi fatan alkhairi shi Alasan. Wasa ba iya wasa wannan dai ba, ba ɗaya ba biyu ba, ya yi wata ya samu nasara, wata bai samu. To don haka wannan duka ba wani abu ba ne gare mu gare shi. Don haka wani abun ma da za ka ga ya zo maka, to in dai ya zo maka da sauƙi, to shine alheri. Yanzu kaga an yi wasa ba rauni ba komai, gashi muna tare da shi, to wannan ma shine farin cikin mu. Amma sai a ce ga ya can ya samu wani rauni, kaga ba mu da wani farin ciki a kai, ko da ya yi nasara. To amma alhamdulillah, hakan ma ya mana daidai, kuma Ubangiji Allah ya sa gaba ya Allah ya bashi wata nasara akan wani wasan duk da za a yi gaba. Don haka muna yi mashi fatan alkhairi, kuma a madadin mai girma ciyaman Alhaji Muhammadu Baba Gambo da 'yan kudu ba ciyaman Alhaji Muhammadu Baba Masu Hadeja da sauran jama'a da suka ba da gudunmawa daban-daban, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk muna ma kowa fatan alheri, muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin ya rabbi. To Alhaji, me za ka ce a gurguje?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun ɗauki wannan abu matsayin ƙaddara, kuma mun gode wa Allah da ta tsaya a haka. Tunda an tashi lafiya, ba rauni, ba mutuwa, ba komai, mun gode wa Allah. Kuma alhamdulillah ya taka rawar gani. Abin da aka dakatar da kai, daga ƙarshe aka zo Allah Ubangiji ya baka ɗauka shiga, kuma aka zo aka buga final da kai, alhamdulillah. Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah ya nuna mana gaba lafiya. Allah kuma ya ƙara mana lafiya, shi kuma Alhaji Ali Mai Zinare, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Allah kuma ya bar zumunci. Assalamu alaikum.
Bismillah malam.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
A dinga gabatar da suna saboda wata ran koda.
Sunana Alhaji Usman Magaji, wanda aka fi sani da Alhaji Usman Shagari. To, alhamdulillah, gaskiya ba abin za mu cewa Allah sai dai godiya. Muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan lokaci muka zo an kai wannan wasa lafiya a ƙare lafiya. Shi ba abin da za mu yi sai dai fatan alkhairi. In ba a samu yau ba, wata rana za a samu. Saboda duk iya ƙoƙari dai wannan yaro ya ƙoƙari. Duk iya ƙoƙari abin da zai dai yayi. Amma nasara shi Allah shi ke badawa. Wanda Allah ya ba, babu yadda za a yi. Dama haka Allah ya tsara. Ubangiji Allah ya ba mu nasara zuwa gaba. Allah ya taimaka.
Alhaji Sunusi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Sanusi Garkuwan Jamawa na ƙasa baki ɗaya. To, akwai bayanin da nake so in yi, duk da dai an gabatar da abubuwan da ya kamata. Mu alhamdulillah, wannan wasa ba baƙonmu ba ne. Mu ba yau muka saba cin tuwo ba, ballantana mu ce miya ya ƙare. Insha Allah wannan wasa mu mun ɗauke shi yanzu aka fara. An fara shi, ba mu san ranar ƙare shi ba. Saboda haka gurin ma da su daɗi suke ji. Kamar sun wuce inda ake tunani, to ba a nan take ba. Ai akwai Sokoto, kuma sannan akwai Birnin Kebbi. To inda suke ji da shi ɗin, za mu je can za mu yaƙe su da yardar Allah.
Insha Allah.
Mu abin da muke fata ga masu buga wasa, 'yan wasa, su rinka ɗaukan iyayen gidansu da muhimmanci da kuma mutunci. Inda mutunci ba, ba inda za ka je kai wasa baka samu wakilin Jamus ba. Amma in babu, za ka ga ana baya-baya. To alhamdulillahi, Alasan, zan ƙara maka wani abu, kuma na ji daɗi da haka ya kasance. Biyayyar da kake ka ƙara akan wadda kake yi. In ka ƙara wannan kayi, mun gani mun ji daɗi. Akwai na gaba, kuma na gaban kai da kankin kanka za ka ce ka canza. Insha Allahu, in Allah ya yarda, duniya dai dan manzo aka yi ta, sallallahu alaihi wasallam. To insha Allahu, insha Allahu, kuma kai ma za ka gani, kuma jama'a za su gani, za ka canza a yadda kake. Kai dai kullum ka rinka kallon karatunka, wanda ka biya ka juyo haddashi, ka ga za ka haddace ko kuwa. In Allah ya yarda abu zai canza. Mu abin da muke fata, Allah yadda ka samu abin da ka samu, Allah ya sa ka su zama maka sila arziki. Kuma Ubangiji Allah ya sa ka amfana, waɗanda suke tare da kai su ma su amfana. Kuma Ubangiji Allah ya ji kan magabatanmu baki ɗaya. Mu kuma da muka taru wurin nan lafiya, da waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, kowa Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Kuma Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, assalamu alaikum, na kuma sake dawowa da Alasan. Yau fa kana cikin farin ciki, Alasan, ka ce ka gode ma Allah.
Na gode wa
Ka ƙara yin godiya ga Allah.
Gaskiya ina godiya.
Watan maganan nan da malamai suke gaya mana, wani hani daga Allah baiwa ne. To yau ya tabbata a kanka, na gani zahiri, ni shaida ne. Alhaji Ali Usman Sokoto ya ba rabon mu bane. Kada ran kowa ya ɓaci, haka Allah ya so. Allah na yin abin shi sanda ya ga dama. Duk yanda ka yi ba za ka kai ga Allah ba, duk kuma yanda aka yi kaka samu, in rabon ka ne ko ana maza sai ka samu. So mu ɗauke shi a matsayin kaddara, dan gaskiya ko ni na ji abin sosai, amma to mu ɗauke shi a matsayin kaddara, haka Allah ya so, haka ya zo. Mu karanta Fatiha da ayatul Kursi. Allah ya yaye mana da abu, Allah ya ba mu abin da ya fi alheri a ba mun ci da yawa, kuma gobe ma za mu ci, ba ma bakin ciki da abin da Allah ya mana, muna farin ciki saboda Allah ba a yi mishi dole. So kuma mun ɗauki wannan kaddara. A madadin mai gidana Alhaji Ali Mai Zinari, ciyaman na Gwagwalada kuma ɗan Galadiman Arewa Jamus Zalla, akwai alkawari da dama ya yi ma Alasan, ko da ya ci wasan nan ko bai ci ba, wanda zai halatta ma Alasan saboda ya ƙara mishi farin ciki da soyayya da muke ma wannan yaro. Kuma Allah ya maka albarka da yadda kake mana. Allah ya sa yadda ka fara da dambe lafiya ka ƙare lafiya. Duk wani abun da zai zama ma matsala, Allah ya kautar maka da shi. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace. Kuma da Allah da Annabi ka riƙe Alhaji Ali ko.
Ba yau akwai wata ran. Dan damben nan lokaci ne, wata rana ana iya zuwa ƙarfinka ya ƙare, ka bi shi ya koya ma kasuwanci. Kana taɓa damben kana kasuwanci, mutum ne na mutane, ya yi ma wasu na waje banza ma da ba san su ba, balle namu na cikin mu. Ka gani, ko da Allah ya sa ƙarfi ya ƙare, insha Allah kai ma za ka ɗaukaka wasu yara da suke ƙasa da kai da wasu 'yan uwanka da wannan. Allah ya sa albarka. So ga kyautar nan za mu gabatar. iPhone nawa ne?
Nawa ne?
Ya san
Alhaji, wannan wace waya ce? Wace?
17 ne.
Ba 17 ba ne.
Nawa ne?
Ba idanun ne.
Ba za a gani da Suna rubuta.
Ba ina ga basu rubuta.
Magana hankali.
Suna rubuta. Kaɗan yanke wurin nan da Allah.
Dan jira mu.